Mu amsa tambayoyi, Allah ya sa mu dace. A yau tsarabar da nake tafiya da shi shine akan abin da ya shafi auraqu mauz. Ana ganye na ayaba.
Na'am.
Shine da Turawa suke ce masa banana leaf.
Na'am.
So shi ganyensa gaskiya Allah Maɗaukakin Sarki ya sa masa albarka, yana da sinadarai manya masu tasiri waɗanda suke taimakawa wajen manya-manyan cututtukan da suka shafi jikin ɗan adam.
Na'am. Na'am.
Shi yasa ma ake gani shi ganyen ayaba ana amfani da shi ta hanyoyi guda uku. Kamar ƙasashe na Asia da wasu ɓangaren yankoki waɗanda suke Larabawa ne amma suna kusa da Turawa.
Na'am.
Misali ƙasan Algeria ta yi iyaka da Italy saboda ruwan da ya shiga tsakaninsu.
Na'am.
So saboda haka suna da alaƙa da wasu ganyayyuka irin wanda waɗancan suke da shi.
Na'am.
Ana amfani da ganyen ayaba akan abin da ya shafi cuta ta jiki.
Na'am.
Tun daga abin da ya shafi gangan jikin ɗan adam. Ana amfani da ganyen ayaba akan abin da ya shafi cuta ta fata.
Na'am.
Kuma ana iya amfani da ganyen ayaba akan a yi wa mutum kamar me zan ce kamar surace.
Na'am.
Shine a dafa ganyen a manna wa mutum a baya, tana iya ɗauke kowane irin cuta da yake jikin ɗan adam. Amma menene abin da zai baka mamaki da ikon Allah idan Allah ya taimaki mutum yana amfani da ganyen ayaba akan wannan sharaɗi? Sai ma aka yi tambaya aka ce hal mutum zai iya amfani da ganyen ayaba a kullum?
Na'am.
In kuma zai amfani, wani adadi ya kamata?
Na'am.
Kullum ganyen yana da tsawo, yana da girma.
Tunda dai ganyen yana da tsawo.
Likitocin addini suna ba da mahimmanci na dosage. Ya zama abu yana da ƙa'ida, kammiya nasa.
Na'am.
Yanzu misali kada a sha da yawa a wuce iyaka.
Kada a sha da yawa. Na'am. Na'am.
Domin duk ganyen da yake da wasu manyan sinadarai da ka samu yana da illa.
Na'am.
Kamar yanzu shi sun ce yana da high antioxidant. Larabawa suna kiransa da jihazil habami.
Na'am.
Suka ce ganye ne wanda yake wannan sinadarin yana faɗa da dukkan ƙwayan cutar da yake bin jini.
Na'am.
Shi yasa wannan sinadarin zai iya zubar wa mace da ciki. Yanzu ka ga mace mai ciki ba za ta sha ba saboda ƙarfin ganyen.
Na'am.
Suka ce kuma daga cikin mutumin da yake yawan tafasa ganyen ayaba, yanzu kamar wannan ganyen babba, ana so mutum ya kasa shi kashi uku.
Na'am.
Kuma kana da dama za ka yi amfani da ɗanye, za ka yi amfani da busasshe.
Busasshe. Na'am.
To zan ka ɗauki wannan dogon sai ka kasa shi kashi uku.
Na'am.
Amma ana so ka cire a jikin wannan icen domin ganyen aka ce ba sandar ba.
Ba sandan ba. Na'am.
To idan ka raba shi kashi uku ka cire ganyen, sai ga ganyen bai da auki. To suka ce in ka samu kowane ganye, ga ka'ida da suka bayar shi Kashi, mu ba za mu yi amfani da gram ba saboda mutanen mu ba su da abin awo.
Kowane kashi. Na'am.
Suka ce idan ka haɗa hannunka haka, sai ka samu masa kamar ledar fiyo wata guda shida.
Na'am, wato cikin ganyen.
Eh, hannunka in ka da samu ganyen sai ka sa shi haka, in ya ritsa hannunka, to adadinsa ya kai wanda za ka yi amfani da ruwa lita 3.
Na'am. Na'am.
To ya za ka gane ruwa lita 3? Sai ka samu fiyo wata babba wanda aka rubuta 50 cl.
Na'am.
In aka samu guda ɗaya rabin lita kenan. Guda ɗaya rabin lita, kaga guda biyu lita ɗaya, guda biyu lita ɗaya, guda biyu lita ɗaya, kaga guda shida zai baka nawa? Lita 3.
Lita 3.
To abin da zai baka sha'awa shine shi ganyen ayaban nan, menene fa'idar mutumin da zai sha shi kullum? Na farko suka ce yana taimaka ma garkuwan jiki na ɗan adam.
To malam, kafin idan mutum ya haɗa lita 3 ɗin, shin kwana nawa zai yi yana shan lita 3?
Na'am. Madalla, wannan ka yi tambaya mai mahimmanci.
Na'am.
Suka ce idan ka samu lita 3, aƙalla ba a so ka wuce kwana ɗaya da wuni ɗaya.
Na'am. Na'am.
In cikinka zai iya ɗaukar ledan fiye wata babba a rana, na farko ana so ka dafa shi da yamma. In ka dafa shi da yamma, za ka bar shi ya yi kamar awa 4 ko 3.
Na'am.
Da daddare kafin ka kwanta ka sha ledan fiye wata ɗaya.
Na'am.
Idan garin Allah ya waye ka sha ledan fiye wata ɗaya.
Na'am.
A cikin guda shida an samu guda nawa?
An samu an sha biyu, saura huɗu.
Sannan kafin ka ci abincin rana ka sha ledan fiye wata ɗaya.
Na'am.
Bayan ka ci abincin rana ka sha ledan fiye wata ɗaya.
Na'am, lita 2 ya tafi, saura lita 1.
Da daddare ka sha lita 1.
Na'am.
Kafin ka kwanta ka sha lita 1.
Na'am.
Aka ce to wannan idan jikin mutum ya yi tsanani akan cututtukan da yanzu za mu lissafa.
Na'am.
To wasu irin cututtuka ne ake so mutum ya yi haka? Na farko ita tana da tasiri akan abin da ya shafi amradu tanaffus.
Na'am.
Shine dukkan cutar da yake alaƙa da cuta na sanyi.
Na'am.
Amma da tanaffus Laraba kamar familin ciwo ne. Kaga kamar misalin asma za ta iya shiga ciki, pneumonia za ta iya shiga ciki, bronchitis za ta iya shiga ciki, da'afu saut shine lost voice. Mutum kullum muryarsa yana shaƙewa, sanyi ce, zai iya warkar da shi da izinin Allah. Sannan kuma mutumin da yake yawan mura yana iya samu, mutumin da yake yawan tari zai iya samu, mutumin da yake da alaji.
Na'am.
Shi ma zai iya Amma da sharaɗin dai in mace ce, banda mai ciki.
Zai iya amfani da shi. Banda mai ciki.
Na'am.
Kuma suka Yara za su iya sha.
To yara kuma fa?
Akwai yaro daga shekara 5 suka ce zuwa daga 7 zai iya fara sha.
Na'am.
Kuma ƙanƙanin yaro ana so shi kuma in za a bashi, ana so ne a bashi kaman 15 to 10 cl.
Na'am.
Kaga yaro ƙarami kenan za kaman kubaya kenan za a bashi. To suka ce na farko duk mutumin da yake sha, suka ce ko lafiyanka kalau, in kana sha, ma'ana immunity naka. Menene immunity? Shine garkuwan jikin mutum, Zai samu sauƙi da izinin Allah.
Garkuwan jiki, eh. Na'am.
Sannan kuma na biyu suka ce mutum zai iya samun mafita kaman daga abin da ya shafi matsala na, mutum zai iya samun sauƙi kaman abin da ya shafi matsala na amradul khilal.
Na'am.
Akwai wata cuta wanda ɗa namiji za ka ga al'auransa yana saba. Al'auran namiji kan yankan kaciyansa za ga yana saba.
Yana saba.
Ko kuma ka ga kan al'auran ɗa namiji yana ƙuraje. Ko kuma ka ga tsakiyan cinyan ɗa namiji, tsakanin cinyansa haka, za ga yana ja. Wani kuma duk ranar da ya sadu da iyalinsa sai kansa ya yi ja kamar wuta. Da suka ce wannan ita ce wannan ciwo. To idan mutum yana amfani da shi, suka ce da izinin Allah zai samu sauƙi.
Shi ma wannan litan dai ya riƙa shan rabin lita.
Wannan A shi kuma na ɗa namiji. Domin daga cikin bayanin da suka yi, akwai wani ba musulmi ba, na ce masa Professor Az. Shi hatta yanayin halittan cutan da yake jikin ɗa namiji ma sai ya fito da shi.
Na'am.
Da ke wasu daga cikin malamai suna gani min babil maslaha, dan ka fahimci cuta ba da wani ɓangare ba, suka ce al'amarin mubah. Tunda lalura yakan iya sa yanzu misali ɗa namiji ɗan uwanka ya cire tsiraicinsa akan wata lalura dan ka duba in dai har za a sama masa mafita. Sai ya ce ɗa namijin da yankan kaciyarsa ko kuma al'aurarsa duk da ya kwanta da iyalinsa yake samu, to in ya tafasa wannan ruwan amma zai sa masa gishiri.
Na'am.
Sai ya shiga ciki sai ya zauna.
Na'am.
Akwai namijin da kuma Na tsawon minti 15.
Na tsawon minti nawa? Na'am.
Akwai namijin da Da ɗumin zai zauna.
Kuma da ɗumin zai zauna? Na'am.
Akwai namijin da kuma kullum zaka ga al'aurarsa yana lanƙwashewa. Sannan kuma za ga kullum al'auransa yana masa zafi, duk lokacin da zai fitsari zafi yake sha, wahala yake sha, sai ga jikin al'auran yayi gaba ɗaya kaman an sa masa wuta, ya saɓule, yayi ja. To idan ya tafasa da gishiri sai ya shiga ciki sai ya zauna. Sannan kuma na biyu, shi ganyen ayaba yana da mahimmanci ga garkuwan jiki. To tunda garkuwan jikinka zai samu, alhamdulillah, suka ce abin da za ka yi na farko shine mura ba za ka samu mura ba, asma ba za ka samu ba. To sai aka ce akwai masu wani ciwo ana ce masa goita. Suka ce idan mutum yana da wannan ganyen ayaba cikin sati 2 zuwa sati 3, Allah da yana ƙona ciwo.
Na'am.
Sannan kuma kar ka dakatar da ni, bari in ƙarasa na ƙarshe.
To malam,
Yana da muhimmanci. Suka ce wato ganyen ayaba, da mutum zai ɗauki ganyen ayaba yana tafasawa, duk mutumin da yanzu aka ce malaria ta kada shi, yanzu ka je gida ka same cutar malaria, a yanki ganyen ayaba kawai a dafa shi. In aka dafa shi a ba wa mutum ya sha, insha Allah cikin minti 5 zai jan fitsari.
Na'am. Shi ma kamar lita?
Kamar lita 3.
Na'am.
Akwai jirajiranmu da ake haifa, za a ga yaro gaban al'auransa gaba ɗaya ya yi ja. Ban san sunansa da Hausa ba. Za a ga dai ya yi jajazur, kullum kuka yake yi. Suka ce ki dafa ganyen ayaba ki tsoma shi a ciki.
To irin burga.
Shi nake so in ce.
Na'am.
Kaga su yara suna yin sa, manya ma akwai magidancin da yanzu haka in ya ce zai cire jikinsa, abin sai baka tausayi.
Na'am.
Za ga kaman ya shiga wuta ne ya ƙone.
Kwarai da gaske.
To ganyen ayaba yana daga ciki gaskiya abin da suka faɗa. Shi yasa ma shi wannan malami, da Professor Az, a feshinsa, idan ya ɗauko cutar sai ya ɗauko yanayin kalan ciwon yadda take a jikin mutum. Sannan akwai waɗanda suke samun yanka a jikin al'auransu.
Na'am.
Aka ce shi ma shiga cikin ganyen ayaba yana taimakawa da izinin Allah.
Na'am.
Wallahu a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
To malam, kai tsaye za mu shiga tambayoyinmu, amma jama'a masu kallon mu da sauraron mu kada a shagala, shirin nan ne na Hasken Musulunci wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan, a wanda yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na tarayya wato NTA Bauchi a daidai wannan lokacin. Insha Allah tambayoyin da ake turowa a wannan namban su muke karantawa, wato namban da yanzu kuke gani a akwatunan talabijin ɗinku.
Malam, mai tambaya na farko tambaya ce daga Yusuf Iwa, yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya ce ya malam, don Allah na kasance ina fama da jinya ta ciwon zuciya. Na je asibiti an ce tana kumbura kuma tana bugawa da sauri. Sa'an nan kuma jini na na hawa. Don Allah ina so malam ya taimake ni da wani irin magani zan yi amfani da shi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa malam basira.
Amin summa amin. Alhamdulillah. Malam Muzaffar ya yi magana akan abin da ya shafi amradul qalb. Ana ciwo ta zuciya ya kasa ta wajen kashi uku. Akwai mutumin da kitse ne ya hau kan zuciyar. Akwai mutumin da kuma hanyoyin jinin zuciyar ne suke samun karanci sai yake samun matsala. Akwai wanda kuma zuciyar kumbura take yi. To daga ciki dai babban abin da ya ce kowane irin ciwo ne ciki, abin da ake so da mai lafiya da mara lafiya kiyaye shine mutum ya yi haƙuri ya daina kwanciya ta hannun hagu. Mu a musulunci manzo Allah da mai hana mu. Sai ce to a bincike kimiyya na likitanci na shari'a ma da kuma waɗanda ma ba musulmai ba suna ganin cewa huhu da ɗan adam Allah ya tashi halitta sai Allah ya halicci huhu guda biyu, na dama da na hagu. Sai malam yake cewa kowanne akwai namiji akwai mace. Sai ce huhun ɓangaren dama ya fi na hagu girma. Sannan hanyar jinin da yake na jikin ɗan adam na huhu da zuciya tana alaƙa da ta hagu a ta dama. Yace to lokacin da ka zo ka kwanta zuciya kuma tana tsakani. In ka zo ka kwanta wannan babban huhun sai ya danna zuciyar. Yace da a samu blockage na hanyar tasarrufin jinin inda yake circulating. Idan jini ya zama baya zirgawa inda ya kamata kuma to akwai hatsari guda biyu. Ko ka je ana shaƙe ka cikin dare, ko kuma na biyu mutum ya tashi kansa na ciwo, jikinsa na zafi, ko mutum ya tashi a ce jininsa ya hau. Yace to dole za a kiyaye shi yasa musulunci yace in zaka kwanta manzo Allah ce ka kwanta ta ɓangaren hannun dama. Kaga wannan babban huhun yana ƙasa, nauyi bai masa yawa ba kenan.
yana ƙasa,
Yace to wannan shine hikima a kimiyya irin ta sunnar Annabi Muhammad. Yace sannan kuma na biyu duk mutumin da yake cin abinci da daddare ya kwanta ta hagu, yace shi ma dole sai cikinsa ya kumbura. Dan sinadarin narkar da abincin in ya narkar bai samu hanyar da zai fita ba, zai taru waje ɗaya ne, sai ka ji ciki ya kumbura ana gyatsa. To hanyar warkar da ciwon zuciya daga cikin abin da yanzu aka yi bincike yana da tasiri shine ganyen ayaba. Wato ganyen ayaban aka samu yanzu na gama maganarsa.
Wadda yanzu ka gama
Duk mutumin da yake tafasa ganyen ayaba, idan mutum yana da ƙiba ko kitse cholesterol ya masa yawa, domin masu cholesterol marasa jiki sun fi samun cholesterol akan masu jiki. Saboda shi mai jiki yana da hanyar da yake tafiya ta tumbi, shi kuma wannan babu sai taru a zuciya. To tafasa ganyen ayaba shi kadai ga mai ciwon zuciya, ko lafiyan ka kalau, in kana tafasa shi kana sha, suka ce zuciyar ta samu sauƙi, kitsen zai rabu, wahalar da take sha da asalin kumburin da take yi duk zai warke. Abin da ya sa mukan ce ganyen gwanda, ganyen gwanda yana da amfani, yana warkar da ciwon zuciya da kitsen zuciya a sati 3 in Allah ya yarda. Amma wahala ake yi, amma ganyen ayaba ba a damu da shi ba, shi kuma yana da tasiri. Saboda haka amma Banda mace mai ciki.
shi ma da sharaɗin banda mace mai ciki.
Domin ganyen gwanda ma mace mai ciki ba za ta sha shi ba. Haka ganyen parsley da muka yi ta magana a kai, mace mai ciki ba za ta sha shi ba. Duk abin da yake da sinadari na antioxidant mace ba za ta sha ba, dan zai iya sa mata mene zuban ciki. Sannan kuma dole sai ya kiyaye cin nama, jan nama. Na biyu kuma zai kiyaye cin abu mai maiƙo kamar man gyaɗa, kamar ƙosai ba zai ci ba. Domin zuciyar ta samu matsala shine zaka ji mutum kullum tana zafi kamar kana da ulcer, kuma zaka dinga jin haki. Shi yasa duk abincin ka ɗanɗana ka ji zaƙinsa ya yi rau, to ka haƙura da shi. Kuma me ya kamata ma mutum ya yi amfani da shi yana da waɗannan lalura? Suka ce na farko mutum ya yi ƙoƙari a wuni ya yi amfani da abinci guda uku. Inda hali ka samo talbina, abincin Annabi Muhammad. To yanzu babu talbina, sai ka ce ka sa a samo maka gero, a wanke shi. In aka wanke geron.
To malam, da gero da dauro
Akwai bambanci. Akwai bambanci.
Wato geron ya fi dauro.
Gero shi ya fi maiƙo masu kace ya fi kyau. Don aka samu geron aka wanke shi, kar a bushe, sai a samo dawa, sai a wanke, kar a bushe, kar a surfe, sai a haɗa su waje guda ɗaya. In akwai hali sai a samu alkama. In an jiƙa su na awa 3 ko 6, sai a je a niƙa. Wallahi mutumin da yake Bayan sun bushe.
Bayan sun bushe ko kuma ɗanyen su?
Wallahi injiniya, mutumin da yake shan wannan a matsayin balila da dawa Da alkama, su uku yakfi insha Allah.
Wato da gero da alkama.
Wallahi suka ce su Laraba suna ce masa balila, shine kaman kunu kenan, asida kuma tuwo, amma a larabcin Sudan. To injiniya, mutum yana shan wannan In zai iya sa madara ya sha a dama masa kaman kunu, wannan bai da bambanci da talbina.
Wanda suke ɗan sa tsamiya kuma fa ba matsala?
Eh, shi tsamiya aka ce saboda idan tsamiyar ta bushe kuma aka sa adadi wanda adadinta kuma ya yi yawa, zai iya sa mutum heartburn, shine bushewan zuciya da zafin zuciya. Domin tsamiya idan ya bushe da citta, in suka bushe sinadaran su suka tashi aiki, ya zama flavor, sai dinga sa maka zafi.
Na'am. Wato an fito a yi amfani da ɗanyen su.
Ɗanyen tsamiya, ma'ana wanda bai bushe sosai ba. Gaskiya.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin.
Wannan kuma mace ce ta rubuto take cewa, salam malam, ni ina da hawan jini kuma ina shan maganin asibiti. Idan ina shan ganyen mangwaro zan ci gaba da na asibiti ne ko zan bari? Daga Khadija Jibrin Jiya.
To shi dai amfani a mahanga na likitocin addini da masu falsafa na ilimi na duniya suna ganin buƙatar gaba ɗaya da yasa ake shan magani don waraka ne. Idan kuwa ana sha babu waraka, to babu laifi mutum zai iya canzawa. Shi yasa nan muke girmamawa da mutunta ƙasashen da suka ci gaba na Turai, irin ƙasar Ingila, irin ƙasar Amurka, irin ƙasar China, irin ƙasa na Switzerland, irin ƙasa ta Indonesia da Malaysia. Wato su sun kai ga cewa suna da asibiti guda biyu. Yanzu kai ya rage ma. Za ka je wajen itatuwa ne ko kuma za ka je wajen asibiti? Kuma akwai haɗin kai da ke su dan Allah suke yi, babu hasada. Idan likitan aka je na asibiti ya gama bincike ya ce to wannan fa ƙarshen ɗora shi akan magani har iya mutuwa, sai ce gaskiya ga note, zan yi transferring ɗinka zuwa likita wane masu itatuwa, su suna da maganin da ake warkewa har abada, amma mu namu temporary ne. To kaga wannan ci gaba ce. Duk da Najeriya ma muna ga da a samu hakan Allah yadda. To a taƙaice ba za ki haɗa magani biyu ba, ba za ki ga amfanin su ba. To da haka yanzu na asibitin sai ki duba ki gani in akwai fa'ida a tattare da shi, to ki rabu da ganyen mangoro. In kuma kin ga ganyen mangoro kin fara samun fa'ida a tattare da shi, to ki rabu da asibiti.
Tunda dai lafiyan ake nema.
Lafiyan ake nema.
Sai Allah
In kuma mace ta haɗa biyu, to gaskiya zai iya zama mata matsala. Wallahu a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin.
To malam, tambaya ta gaba tambaya ce daga Sidi Abubakar daga jihar Kebbi, wato wadda yake unguwar Fulani. Yake cewa yana tambaya ne dangane da wato matsalan ƙanƙancewar gaba, fitsarinsa yana zama yellow kuma yana zarni da kuma ƙuraje a bayansa. Wato wani magani malam zai ba shi shawara ya nema?
Na farko dai yanzu muka fito da ganyen ayaba. Na farko dole ana buƙatar ya dafa da gishiri ya shiga ciki ya zauna. Yanzu da ya ji wannan bayanan namu, kuma da yana da fejin malamin ma, zai ɗauko masa hotuna na hatta yanayin halittar jikinsa masu ya gani. Wato su mutane ne da Allah ya sa musu hangen al'umma. Wato idan ya ɗauko ma cutan, zai ɗauko ma nau'in illar da cutar take a jiki. Hotar sai kawo ma adadin sunan ciwon, sai ce kuma ga adadin ganyen da za ka yi, a wannan shiga za ka yi, wannan zama za ka yi. To shi ne wannan matsalar na farko zai dafa ganyen ayaba da gishiri fa.
Ayaba, Shi ma bayan ya kasa ta kashi uku.
Kashi uku.
Ya samu lita 3.
Yawwa, kaga duk girman mutum da zai iya shiga lita 3 ai.
Ƙwarai da gaske.
To da gishiri zai dafa, sai ya shiga ciki sai ya zauna. A gefe kuma zai je, na san daga wani gari ya ce?
Daga Kebbi.
Ba su da wannan maganin. Nan fasli zan ce ne ma. To sai ya samu ganyen ayaba da kuma asalin tsamiya guda huɗu da ɗanyen citta da ɓawon kankana. Shi kuma ya zama asirul udwi. Sai ya tafasa. Kaga ganyen ayaba ya shiga ya zauna. Tsamiya guda huɗu, amma ba tsohon tsamiya ba. Ɓawon kankana, tafannuwa, sai kuma ganyen ayaba. Cikin wancan kashi uku. To injiniya, idan mutum ya dafa wannan yana shan sa, mataki na farko fitsarinsa yadda ka san man gyaɗa haka zai dinga fita. Nan ne ma suka ce basili ma da ake ba wa mutane su je su saye shi suna shan wahala, suka ce in ka ɗauki wannan ko fitsarin kwance ɗanka yake na UTI in Allah ya zai warke. To amma kar ka mance fa, yanzu an sha ne na ciki. To akwai kuma wanda yanzu muka yi magana yana saɓa, wani har yana ƙuraje. To shi fa dole sai an shiga cikin ganyen ayaba da gishiri an zauna. Wallahu a'lam.
Saboda a gaba ma ya ce shi bayansa wai yana ƙaiƙayi, wato Kamar kiyashi tana tafiya a wato wuyansa, yana ji kamar tafiyan kiyashi.
Ƙuraje. Kuma zai dinga jin duburansa ma kamar
Sa'annan kuma yana saurin releasing.
Sa'annan kuma ƙaiƙayin ido da kasala a wani lokaci.
Uduwi ne yake damunsa.
Na'am.
Saboda haka ganyen ayaba zai shiga. Wato ina masu cewa basir yana fito musu.
Na'am.
Idan ka tafasa ganyen ayaba, ka saka masa gishiri, Ka zauna a ciki.
ka zauna. Na'am.
Mutum ya yi minti 15, ka yi da safe, ka yi da yamma, ka yi da safe, na kwana 3, an ba mutum Allah da ya warke. Amma sharaɗi ba zai ci nama ba, ba zai ci kifi ba, ba zai ci man gyaɗa ba.
Wato a lokacin da yake wannan jinya.
Lokacin da yake jinya.
Na'am.
Saboda duk wani abu mai maiƙo yana hana gyamban da yake cikin ɗan adam warkewa, ba zai warke.
Wato idan dai basir ne.
Daidai wannan mai tsiro ɗin ba.
Na'am.
A in ka lura masu shi za su ce ma har kaman wani maiƙo yana fita daga jikinsu.
Na'am.
To za su daina cin duk wani abu mai maiƙo da zai haifar da kitse a jikinsu. Wallahu alam.
To malam, sai tambaya ta gaba daga Umar Ibrahim, yake cewa assalamu alaikum, yake cewa malam Allah shi ƙara lafiya da ilimi. Dan Allah malam ina tambaya, ƙuraje ke fetso min ga matsi matsi, kuma na yi wani magani wadda ka faɗa a cikin wani bidiyo naka wadda za a sa kanwa da tafarnuwa da kuma gishiri a tafasa sai a zauna a ciki tsawon minti 15. Yake cewa wato ba su mutu ba amma kuma ba su ƙaru ba. Shi ne ke tambayan malam, akwai maganin da kuma zai ƙara ko kuma ya ci gaba da haka?
sai A'a, sai ya canza, sai ya dawo Ayaba da gishiri.
na ayaba. Da gishiri. Na'am. To Allah ya saka da alkhairi.
Masu bishiyar ayaba sai su yi haƙuri kenan.
Kada su fara sayarwa. To wannan sai tambaya ta gaba, tambaya ce daga Ruqayya daga Abuja, take cewa assalamu alaikum malam. To ina gani shine tambaya ta ƙarshe saboda lokaci. Take cewa malam dan Allah a taimaka mana da Islamic medicine na rikicewar ƙwaƙwalwa. Ƙanina ne wallahi shekara 8 kenan har yanzu muna fama. Ban sani ba in bayanin da tsawo mu bari.
Bayani zai tsawo.
Na'am.
Gaskiya.
To ina gani za mu dakata a nan. Muna godiya na musamman ga malam da ya amsa mana gayyata kuma ya amsa wa'innan tambayoyi. Da fatan a wani sati malam insha Allah zai wato karɓi wato goron gayyatar tamu.
Insha Allah.
A madadin masu kallon mu da sauraron mu, wato lokaci ne ya halinsa, don haka wajibi ne mu tsaya a nan. A madadin hukumar gidan talabijin na tarayya wato NTA Bauchi, NTA da ke Bauchi ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Yan uwana da suka sada ni da ku, ni Ibrahim Yakubu Usman nake cewa a tare mu a shiri na gaba a daidai wannan lokacin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
كربا بات يضنينا ويزرع الورد فينا والرياحين.